أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na 17 ga watan uku ko bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan tara ko na masu ansa albashi 2020 da nawa da 25. Wannan masallaci namu, masallacin Galadima, wannan unguwa ta mai albarka Ali Jodi a cikin babban birnin Sokoto. Wannan karatu namu na bayanin bid'a shaytaniya, za mu tashi karatu na 45. Yau Usman ya ce babul ru'ya, babu wanda zai magana game da mafarki. Sannan kamar yadda muka saba, za mu fara karata sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kai, sannan mu dawo mu yi, sai mu dawo mu yi bayani game da bidiyoyi. Kamar yadda mun kala kenan, za mu ji me ake ce ma mafalkin. Don haka mun saba daga farkon karatu har ƙarshe. Za mu sake fara taɓa littafin mu na farko. Shehu Usman ya kawo cikin littafinsa Ihya'us Sunna, daga ciki sai fara kawo hadisi na farko game da wannan mafarki, inda yake cewa a ru'ya. Ya kawo hadisi na Buhari, an Samuratun da Jundub qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mimma yuqsiru an yaqul ya ashabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa yakan ce masahabbansa: hal ra'a ahadukum minkum min ru'ya? Ko akwai ɗayan ku wanda yayi mafalki? Wato asali wannan da asubahin yake faruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an tashi an yi sallah asubahin, sai ya jiyo ya fuskanci sahabbai ne, sai ya ce: hal ra'a ahadun minkum ru'ya? Bayan ya fuskance sai ce: akwai ɗayan ku wanda ya mafarki, a fassara mai? Sai suka ce, Imam Nawawi in ka koma cikin sharhin Muslim ya hakaito wannan zance mai yawa. Ibn Qayyim al-Jawziya ya kawo cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad zantuttuka akan wannan sharhin wannan magana, cewa ko akwai ɗayan ku wanda ya mafarki, sai a fassara mai. Idan manzo Allah sai ya fassara musu, za mu ji shi manzo Allah ya taɓa mafarki ko bai taɓa yi ba. Wannan mun jiya kenan ko na farko. Sai kuma za mu ci gaba da kawo hadisai waɗanda ke magana game da wannan, sannan mu yi wasu sauran bayani in Allah su. Bayan haka kuma akwai wani hadisi na Anas dan Malik radiyallahu anhu qal kana nabi sallallahu alaihi wasallam man ra'ani fi manami faqad ra'ani, fa inna ash-shaytan la yatamassalu bi, wa ru'yatul mu'min juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Wannan hadisi yana da cakwakiya sosai sosai. Wannan hadisi yana da cakwakiya mai yawa, inda manzo Allah yake cewa man ra'ani fi manami faqad ra'ani. Akwai wata ruwaya fa sawfa yarani, akwai wata ruwaya fa ka'annama ra'ani. Imamu Ahlus Sunna gane da zuwa la ba su insha Allah ai yanzu aka fara. Wannan hadisi na Anas da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'ani fi manami faqad ra'ani, duk wanda ya gani cikin bacci ni ya gani. Sai manzo Allah ce fa inna shaytan la yatamassalu bi, domin shaytan bai misaltuwa ya kasance irina. To wanda gaba ɗaya akwai kusan ruwaya guda uku zuwa huɗu. Akwai wanda sun kalaɓe cikin wannan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana gani ne ya yi to one in one. Ganin mafalki akan wannan gaba shi ma ce mai shiru akan wannan gaba mafalki. Akwai wani babban malamin mu Sheikh Habib Gusau, Sheikh Habib Ahmad Gusau, ya yi littafi game da wannan, ina ganin sab'una ruwaya. Yanzu haka yana nan ya aiko mana insha Allah. Allah ta'ala ya saka mai da alhairi. Malam Habibu ya yi kawo dalilai gudan masu yawa akan wannan hadisi da duk turuk, duk hanyoyi na wannan hadisi sai da mallam ya kawo mana su. Da ya kawo su kuma ya yi talili, ya faɗi wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Abin da yasa ba ita ɗai mun ka zo mu tattauna akai ba, mafarkin mun ka to direct da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka zo ko magana akan wannan hadisi, da za mu yi amfani da shi littafin babban malamin mu Sheikh Habib Ahmad Gusau, da shi za mu yi amfani da shi sosai, don ban san wani littafi.
Wanda ya kawo zantuttuka ƙarami wanda ya ma magani ga wannan dambarwa ba irin shi babban malamin mu, Allah ta'ala ya saka mai da alhairi, cewa duk wanda ya ga manzon Allah cikin kwana, cikin bacci, da sannu zai gani. Wata ruwaya kamar ya gani, domin shedan bai kamanceceniya da ni. To ni aka ni wasu malamai suka ce a'a, mu koma dai tukuna, in kai mafarki eh tabbaci ne ka gani, eh to shedan bai kama da manzo Allah, domin duk wanda ya san siffa irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma dole sai ya san shama'il na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai littafin Shama'ilul Muhammadiyya ko nawa na Imam Tirmizi, ko ya kawo duk siffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, komai na manzo Allah ya kawo cikin wannan littafi. Ɗaya kenan, shedan bai kama da manzo Allah. In ka ga manzo Allah sitil cikin mafarki da waɗannan ɗabi'u na shi, manzo Allah ka gani. Ɗaya kenan wannan fassara. Sai wasu magabata suka ce eh, duk wanda ya ganin cikin bacci ya gani kuru-kuru. Suka ce a'a, abinda ake magana, ana magana da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sahabin da ya mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ya gan shi, sai sun haɗu ya gane shi wani in wani. Wasu suka ce a hadisin ba haka yake magana ba. Abinda hadisin ka magana cewa duk wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin bacci, za su haɗu kiyama da shi. To ba dai shi an muhallin shahid ba, zantuttuka malam ya kawo su da yawa akan wannan, amma dai abin da nake so mu gani cewa manzo Allah ana gani ne cikin bacci, kuma idan ka ga manzo Allah cikin bacci da siffa tai manzo Allah ka gani, kuma bushara ta mai kyawu. Ina fatan duk wanda a masallacin ga Allah ya gwada mai yayi mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda za su bibiyan musu mata sadarwa, ya Allah ya gwada musu sun yi mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya haɗa mu maƙwabtaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To akan wannan, in kai mafarki ne, sai suka ce a idan kai mafarkin manzon Allah kana iya haɗuwa da shi one in one. To in ka haɗu da shi one in one, yana iya baka shari'a. Wannan gaskiya duk wannan zancen ƙanzon kurege ne. Haka ɗaya sai ne ya ce ya haɗu da manzon Allah nan Mami Market, ko ya haɗu da manzon Allah a Tahiru wurin inda aka ƙwallon nan, ko ya haɗu da shi tsohon kasu. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kuma rasuwa ta irin ɗan adam, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan adam ne kamar kowa, amma ba a taɓa irin shi ba. Ɗan adam ne amma ba a taɓa iri ne ba. To so that in kai mafarkin shi ka gani, amma me wai ba za ka haɗu da shi ba har ya gaya ma wani abu. Shehu Usman ya kawo muna, sannan magabata sun kawo shi, in ma ka ga manzo Allah cikin mafarki ya baka wata shari'a cewa an ɗauke ma sallah an yi mai, shedan ne, ba manzo Allah ne ba sallallahu alaihi wasallam. Da ka gane cikin mafarki ba manzo Allah ba ne, shedan ne, domin manzo Allah siffa ta mai kyawu, ba zai hutu ya ko da abin da a shari'a ba. To akan wannan, abin da daidai shine ko da kayan mafarki an ka baka shari'a, wannan shari'a ko kai bata zama wajibi kanka ba, balle ga wani. Ko kai karan kanka bata zama wajibi gare ka kai aiki ba, balle ina ga wani. Wani ba zai kwanta ba ɗaya ce ya yi mafarki manzo Allah ya bashi wani abu wanda wannan abun da ya bashi ya fi wani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kai ka san kanzon ku rege ne. A ba ka ma ɓata lokacin ka tsaya sauraron wannan. Duk abin da ya rufe daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu iri ne. Ke sa duk abin da annabi manzon Allah babu iri ne. Mun fahimta, in manzon Allah ya magana babu irin ta. Allah ta'ala ya samu dace. Can cikin hadisin sai manzon Allah yake cewa domin shi mafarkin mumini ɗaya daga cikin kashi 40 ne juzu'i na annabci. Isa daga alamar tashin kiyama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da yawa idan mumini mafarki zaka ga mafarkin nan ya tabbata. Za mu zo insha Allah mu yi bayanai kaɗan in Allah ya so. Bayan shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo cewa duk wanda ya mafarki wanda ya burge shi, to ya gaya ma abokai ne. Kaya mafarkin cewa kaya aure, kana ya gaya ma masoyinka cewa wallahi na yi aure. Kaya mafarkin kaya aure, ka haihu, kila kana da ƴaƴa guda biyu, sai ka faɗa wa abokinka ina da ƴaƴa, ai na yi mafarkin matata ta haihu tawaye. Wannan ka gaya ma masoyinka sai ya ji daɗi. Amma idan ka yi mafarki saɓanin wannan, sai manzo Allah ya ce kai ne, sai kai ne, sai ka kakka gaya ma kowa, kai shi na ɗaya, sai kai ne, kai tohi gehen hagunka, kuma ka juya sai kai addu'a, insha Allah wannan mafarki ba zai tasiri ba. Za mu zo Allah ya so mu yi wani ɗan bayani kaɗan gaba kaɗan insha Allah. To wannan kenan. Akwai wani shi ma hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Qatada ya rawaito wannan hadisi, inda manzon Allah yake cewa ru'yatul hasana min Allah, mafalki mai kyawu daga Allah yake. Fa iza ra'a ahadukum ma yuhibbu fala yuhaddisu bihi illa man yuhib. Shine ni bayani yanzu.
Idan ka ga mafalki, kaka gaya ma kowa sai wanda kake so, sai wanda ke son ka. Mun san muna da matsala samari da yawa, ba mu gane waye ke son mu, ba mu gane waye abokin mu. Akwai bambanci tsakanin aboki da amini, ko kamar yadda kuka ce ko ga mallam na yan boko, there is difference between tight friend and just normal friend, ko akwai wanda a tight, intimate, ko za friend ɗinka ne, to wannan yana da bambanci wanda za ku haɗuwa da yawa. Akwai aboki friend na me? Na makaranta. Akwai friend na me? Kasuwa. Kai ka san wanda in ba maƙwabtaka ba, wallahi in mu ta gaida Aisha, wannan in ba aji wallahi ba ku zama wuri ɗaya da shi. Kasuwa ko wurin aiki, to wannan babu komai, kaga babu yadda za ka yi. Wannan aboki aminin ka wanda ka san yana iya ruwa ma asiri, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yana yin roƙo. In manzon Allah ya roƙo, ina gare ka Abdul Jalal? In manzon Allah ya roƙe mugun aboki, ina gare ka kai? Eh, manzon Allah ya ce: "Allahumma inni a'udhu bika min halilin makiran fa ainu yarani fa qalbuhu tar'ani." Wato Allah ka tsare ni da mugun makwabci, idanu ne na kallo na, zuciya tai tana nan kiyaye da ni. In ni aikin ƙwarai ya ɓoye, in ni sheri ya tana faɗa wa mutane, ba ga wani ɓoye kamar na ƙwarai, ustazu kaza kaza, amma ka ji abin da yi. Amma in kai alheri ba zai gaya ma mutane ba. Akwai su ko babu su? Wani mazala ya ce: "Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i fi daril maqama." Ya Allah, gidan da nake, Allah kakka haɗa ni da mugun makwabci. Yasa samari ga kunan, samari kuna jina, kai ta roƙon Allah ya baka mata ta ƙwarai tun yanzu, kan wani abu ya biyo baya. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan kenan. Bayan wannan, ɗaya daga cikin wasu hadisai dai kenan waɗanda muka kawo game da hadisi cewa mafalki yana da asali. Shin mafalki yana da asali ko yaya? Da yawa akwai wanda ke cewa ilimin mafalki kamar ilimi na wanda baya da wani muhimmanci. To gaskiya idan mutum ya ce haka, wani kure ne. Kamar da suka ce, al-insan adu lima jahila, dan adam maki ne ga duk abin da bai sani ba. Da ya jahilci abu kawai bai kenan. Kana ji wani na cewa mafalki baya da amfani ko fassarar mafalki baya da amfani. To gaskiya in ka ce haka, za a ce kai jahili ne, kuma kana ƙoƙarin wata magana wadda zaka zo annabawa akwai ɗabaka ɗabaka kusan masu yawa wanda aka kawo, wa'anda ne in Allah su zan ɗan kawo ɗabaka biyu kawai ta sahabbai da tabi'ai, waɗanda kowane su mujiya masu fassarar mafalki, domin wata baiwa ce Allah ke ba, ba kowa Allah ya bashi ba. Kamar nan Sokoto ko za mu ga Mallam Aliyu Gobirawa, Allah ya hore mai wannan fanni, wanda da yawa malamai waɗanda sun san abin kuma sun tabbatar da shi, Malam Aliyu Gobirawa ya san wannan. To Allah ta'ala ya sa mu dace. To kamar mafalki guda, muna da kashe-kashen mafalki guda uku. Na ɗaya, a ru'yatu sadiqa, ko a ce a ru'yatul saliha, mafalki mai kyawu. Da kayan mafalki mai kyau, kamar yadda mun kawo ya babu komai, kai bishara, ka waɗa ma abokanka, sai wanda ka san masoyinka. Dan kila kaka ma haɗa ma wani, kana ga tunanin abokinka na kayan mafalki, kuma mafalki ne yana nuna aure da kai, sai ware ya Ubangiji ka sa ka ayi shi. Wai ba ku san mai hasara ba ko? Kai, Allah ka tsare mu da hasara. Sai na biyu kuma, mina shaytan, daga shaytan. Sai kai mafalki an zura ma kashi, kai mafalkin kawai an jiwa ka rami, kai mafalkin ga kanan kaza wahala, ko da ka tashi kana zuwa kana gumi. To wannan mafalkin daga shaytan ne, sai ka yi nemi tsari kawai, sai ka wuce wurin. Sai kuma na uku, hadisun nafs, abin da rayuwarka ke tuntuna ma. Kawai ka kwanta kana buƙatar a kai ma, za a kai ma kaya, ko da kila an kai mai kaya ko kawai sai mafalkin ga yana an kai an sa rana an zo ɗaura aure, yana zuwa sai a ce ya, sai a ce wannan kawai tunanin ina kai. Wanda ke jarabawa, kai mu zo mu musu addu'a ko akwai Instant University na Sokoto sun fara jarabawa ko, ya Ubangiji Allah ka ba su sa'a jarabawa su. Allah, duk wanda muke da shi masallacin nan da wanda zai bibiyan mu yanzu, ya Allah ka sa duk wanda zai rubuta jarabawa ci A. Duk wanda annan masallaci da masu bibiyan mu yanzu, ya Allah, duk wanda zai ji mu, ya Allah ka ba shi A. Saura kuma wanda za su ji mu daga baya, ya Allah, mai A, mai B, mai C, ya Allah ka ba su. Instead University Sokoto, Allah ka ba su sa'a jarabawa. Allah ka sa su yi ta da flying color, ya Allah. Ya Allah ka nisantar da su daga F, ya Allah. Allah ka sa su kama tsuki cewa ni samu wallahi B, ai B ya bani. Allah ya gwada mana kuna faɗin A B, ya Allah. Allah ya ba ku sa'a jarabaya. Wanda Allah last year, Allah ya final year, Allah ka hana musu yin minana spelling, ya Allah.
Kari over, Allah ka sa ta yi tsohuwar kasuwa ko masallacin Shehu. To Allah ta'ala ya datar da mu. To mun ji wannan tunanin rayuwa, ko da ka yi shi babu komai. Ɗaya kenan. Sai kuma kayi mafarki kamar yadda muka ce na ƙwarai, me aka son ka yi? Na ɗaya, in kayi mafarki na ƙwarai, ga abubuwa guda huɗu da ake buƙata. Kana mafarkin yanzu shi kila da kai da Imamu Ahlus Sunna yanzu Malam Yusuf, ga kuna an zo an ɗaura ma aure. Misali an ɗaura ma wannan Yusuf aure, mun je kuma yana da sabuwar mota ta yana da yana iya zuwa haɗa wani ciya abin farin ciki ne, sai ce na ɗaya ce alhamdulillah, kuma yayi ma bushara abokai ne na dukiya, ai na mafarki mai kyau, kuma ya ba masoya ne labari, kaga mafarkin da na yi, sai masoya su ɗaya zai faɗa ma, kuma ya nemi fassara mai kyau. Za mu ji insha Allah wata gaba in mun zo sai ya sami na fassara mai kyau. To idan kuma ya mummunan mafarki ba, shi ma akwai wasu ƙa'idodi kusan guda shidda zuwa bakwai, amma za mu waɗu guda huɗu daga ciki. Kana mafarki mummuna sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ɗaya kenan, shi za ka fara, sai ka yi wannan, ka nemi tsari da mummunan mafarkin da ka yi. Kila kana jarabawa sai ka ga F, kana tashi ka ce a ina wanga mugun mafarki na, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah ka tsare mu da wannan mugun mafarki. Sannan kuma na biyu sai ka yi tofi, na uku sai ka yi tofi gehen hagunka, ka yi tuf a'udhu billahi minash shaitanir rajim har sau uku, sai ka yi tofi. Kuma nina na bayan shi, daga cikin abin da ke magani ne ka tashi ka yi sallah. Dan kana holkuwa ka gani tashi hankali ne, ka yi sallah. Na biyar suka ce menene? Bayan ka yi sallah ka nemi Allah tsari da iri ne ga duk wani ma abu wanda zai iya biyowa baya bayan wannan. Sannan na shidda, ya ɓoye, kada ya gaya ma kowa. Ba wancan an ce ya faɗa mutane ba, kada gaya ma kowa. Wannan sai ƙoƙari ya ɓoye shi, kada ya gaya ma kowa. To mun ji wannan kenan yanzu mafarki in kayi na ƙwarai, in kayi mummunan mafarki. To sai mu koma mu jiya tukuna, ya kamata ina aka karɓo wa masu fasara hadisi, ina suka samu? Za mu yi shaf mu wari don ba shi nake son mu kai ba, ina dai son mu dan tattaɓa na sama sama domin mu kalla mu gani. Wannan kaifa tufassiru al-ahlam, wannan duk game da mafarki ina yake magana. Shi kuma wannan abin da ɗaya yake mafalkai guda 50 na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi ko kuma sahabbai sun kai an ka fassara musu. To kuma za mu ɗan waɗu wasu daga cikin su sharp in brief, wanda ka buƙatar saura wannan sai mu haɗu karatu insha Allah. To Allah ta'ala ya sa mu dace. To daga ciki shine inda aka tsotso ilimin fassara mafarki shine daga Alqur'ani, bayan shi kuma daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma na uku ƙa'idar shari'a, ana amfani da wata ƙa'idodi na shari'a. Wa'annan wanda suke harkar mafarki sun riga sun san wannan. Sannan ana amfani da abin da ake ma ɗabi'atul ashiya, ɗabi'a al'amurra, wasu abubuwan da za a fassarawa. Idan mutum ya yi mafalkin kaza, irin dabba, ko ya yi mafalkin kaza, ya za a fassara shi? Kuma duk ka'ida suna can, ba wai aka ɗina za ka wince idanu a ce ai wata baiwa ce, a'a, ilimi ne mai zaman kanshi. Wannan na riga na san mun sani wannan kujerar, mun yi karatu ta kai wannan, in Allah so ta kai guda tara na ilmin fassarar mafarki nan bayan daurorin da mun kai insha Allah. To a gano cewa ba wai haka ɗaya na ba, ni ma da na yi tunanin fassarar mafarki wata baiwa ce. Eh, baiwa ce, amma da sanin ka'idodin da kuma ilimi insha Allah. Bayan shi kuma yana da buƙata a san dalalatul zaman, lokacin da mutum ya yi mafarki ka ku dole sai ka kula da shi. Wani lokaci na lokacin sanyi, ɗari, yamma. Sannan mafarki akwai na farkon dare, akwai na tsakiyar dare, akwai na ƙarshen dare, kuma kowane ma'ana ta daban. Kuma dole ka san wanda ya mafarki saurayi ne, yana da aure, yana da mata. Abin da yasa ba daura mafarki na ba, shi yasa muka dan tattabawa kawai mu ce mu kawai. Sannan kuma yanayin mutane su ma sai an san yanayin su. Dole dan Sokoto fassarar mafarki ne daban da wanda a Kano, wanda an Najeriya fassarar mafarki ne daban da ɗan China. Wannan duk malamai ga sun so ga sun aza ka wani ya tunanin kila ba mu da lokaci dan awa guda a ce sai mun yi wannan, kaga abin zai zama mana wahala ko. To bayan shi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafarki kusan guda 50 da ya yi kuma wayanda an ka fassara. Za mu ɗan waɗi ko da guda 10 ne haka, za mu ɗan faɗin kaɗan, mu faɗi inda an kai kuma za ku ji insha Allah. Na ɗaya, gazwatul Badar, yaƙin Badar. In ka koma cikin Anfal aya ta 43, Allah subhanahu wataala ya kawo wannan. Ina son in shaf ba sai na karanto su ba, In ɗan ɗaya waɗi don kusan mafalki 50 ko 20 an ka cewa kaga babu lokaci. Mun san yaƙin da an kai ko me asalin wannan waƙen an gwada ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su da aka gwada musu cewa ai mafarkin da sun kai wayannan Yahuda kahiran da suka zo ba su da yawa, kamar ba su ɗan da yawa. Ibn Kafir ya kawo shi cikin Fathul Bari, Ibn Hajar ya kawo. Babu lokacin da mu dan ba da haka. Wannan mafarkin da suka yi suka gane su ba su da yawa. Me yasa Allah ya gwada musu su ba su da yawa? Nisa don samu nutsuwa cewa kai ba su ma da yawa, in mun ma wuce su mun yi su yawa. Amma sai ga musulmai 313, sai ga arna 1000 da ɗan bare bari, ko kuma 1000 kamar wata ruwaya, ko kuma 1000 ba ɗan wani abu haka. Sai kuma shiga masallacin harami, shi ma cikin Suratul Fatah aya ta 27 Allah subhanahu wataala ya hakaito wannan. Mun san cewa Allah subhanahu wataala, manzo Allah an gaya mai cewa zai shiga masallaci mai alfarma da izinin Allah. To akan haka ma ana zuwa sai an ka tange su, an ka hana musu shiga. Sai Umar ya ce ma Abubakar, wai manzo Allah ba annabi Allah ba ne? Annabi ne. Ba gaskiya an ka aiko shi ba? Ba mu asaman gaskiya su abba daidai ba? Su suna cewa eh. Sai da ya kare sai Umar, manzo Abubakar ya ce mai shi da manzo Allah ya ce cewa yanzu manzo Allah ce ma yau. Yasa Umar ya ce kai Abubakar, kullum an kalalabo sai ka gwada mana cewa kai ba ƙarami hake ba. Umar ya yi istighfari ya tuba. Daga ƙarshe suka koma kuma me wannan mafarkin ya tabbata. Amma me ba dole in kai mafarki ba yau yau haka so ne kai mafarki gobe ya tabbata ba. Allah ya sa mu dace. Hijira zuwa Madina, wannan na uku kenan. Mun fahimta? Wanda ka son sauran bayanan mafarkin da mu fassara ayoyin nan da mu jawo ayoyin mu fassara, wannan shi wani abu na daban. Sai hijira zuwa Madina. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, ya yi mafarkin zai yi hijira, sai aka gwada mai inda adda dabino. To da ya ga inda adda dabino sai ya tunanin wani wuri na ma daban, ba inda yaka tunani ba. Da ya ga wuri mai dabino sai ya tunane ba Madina ba ne, ya yi tunanin wani wuri ne na ina ga Haibara ne, ba Haibara ba, na mance ko wani guri ne gaskiya. Na yi tunanin ma na rubuta shi amma na manta. Sai wasu ma sai ya fara tunanin shirye-shiryen canza a jawa, amma daga ƙarshe aka gaya mai Madina ne. Amma don dabinon da ya gani zai yi hijirar kuma Madina ne, sai aka wuce aka yi Madina. Na uku kenan. Sai kuma na huɗu, yaƙin Uhudu. Shi ma yaƙin Uhudu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka gwada mai yaƙin, ya gani da abubuwan da za su faruwa, sannan ya faɗa mu mutane. Sannan kuma na biyar, an gwada mai ire-iren al'umma tai. In ka koma cikin wannan littafin zai kawo dogon hadisi ne ire-iren al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a cimma wasu ga abin da za su yi ƙarshen alƙiyama, ai an zuwa ranar alƙiyama ga abin da wasu sun kai, irin kamar misali masu ne wanda za su yi magana ta game duniya kai tsaye, za a keki nan ɗinsu zuwa nan, har ire-iren mutane wanda za a azabtar da su da wanda an mutanen kirki, an gwada ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan wannan lokacin ne da aka je da shi Baitul Maqdis. Kun san mafarkin da yayi, sai aka je da shi mina na Baitul Maqdis, duk an ka gwada mai da annabawa da sauransu. Bayan shi kuma yaƙi na shidda, yaƙin da an kai yaƙin gulbi, kusan guda biyu ne. Manzon Allah yana kwance kawai yana bacci sai tashi ya mummushi. Akwai wata sahabiya wanda a gurin, in ban manta ba mahaifiyar Anas ce. Sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce akwai wasu al'ummata da za su hau ruwa, za su mina na za su hau ruwa, ‘yan aljanna ne. Sai ta ce manzo Allah ka sa ni, ka roƙan ka sa ni ciki. Sai manzo Allah ce kina cikin su. Bayan shi ya kwanta can kuma kwana ya sake ɗauka, sai ya sake falka, sai ya ce an sake gwada mai wasu al'umma waɗanda za su hau ruwa kuma ‘yan aljanna ne, za su yi yaƙi su je su hau ruwa sama ruwa su dawo kuma. Ita ce ka sa ni, ya ce ya ke riga ke shiga ai. Ila mun fahimta, kina wannan na farko ba ki shiga cikin na biyu ba. Kaga wannan kuma ta faru lokacin waye? Lokacin Muawiya. Isa balarabin mutanen yamma, Shehu Abdullahi Gwandu ya kawo cikin littafinsa Tazyinul Waraqa, ya ce muna masu gode ma Allah bai wadda Allah ya yi masahabban manzon Allah na taka ruwa. Mu ma mun samu wannan. Ƙarshen da za su taka wani ruwa ba a iya namun daji a ciki, suna ga ba ai su yanda tsallakin suna gan suna ɓanna su, suna sharholiyar su ba da addini ba, dan sun san ba a iya taka ruwan. Sai Shehu Abdullahi ya ce wa iya ruwa ya samu wani ce kaɗan bincika mana gani ya gaɓa take, ya tsawon wurin yake. Kawai Shehu Abdullahi ya ce kawai kowa ya hau. Gaba ɗaya sun kataka ba su wuce wurin igiyar sauɗinsu ba. Kaga iya imani, imani ne bawan Allah, imani ne na aka samun karama.
Amma wanda ya ce wai akwai wani wanda yana cikin ruwa ko dan Nasiru ko ana cikin ruwa kama, ya ce to in mun kaje cikin ruwa abin da za kama waɗin dan Nasiru, dan Nasiru, dan Nasiru, nan ba kai saka ce Allah ba, kawai yana waɗin dan Nasiru. Sai wai ga man shi dattijo mai waɗi sai ce sai shi dan ya toce mai, ya za a yi kana shirka ya kira Allah kai ka kira shi? Kawai shi sai wanga muridi sai ya ce Allah Allah, sai tsumbula, yana tsumbula sai ciro shi. Sai ce mai ya an kai? Sai ce ai wani na ya tawo min ya ce min ya za ai kana haɗin Allah ina haɗin sunanka. Sai ce wai muƙamin ka inda ake bai isa ka kira Allah ba, sai dai ka kira ni in kira Allah. To Allah, wannan wani irin labari na ƙanzon kurege. Ɗayan biyu, ko dai wanda ya faɗi labarin in shi ya faɗi ba waliyin Allah ba ne, ko kuma waliyin Allah na kai mai ƙarya. Amma akwai karama, mun yadda da karama akwai ta. Shehu Usmanu akwai karamomi ne. Akwai lokacin da Yunfa ya je zai halbe su. Me ya faru? Da ya halbe su, wannan bindiga dawowa ta yi, ta dawo ta ƙone shi, ya lafta da gudu. Yana da ya ce ku tabbatar da Shehu Usmanu ku shirya, ban son ku wallahi. Shehu Usmanu ya ce mu kuma ba mu tsoron ka wallahi. Yasa Shehu Usmanu jarumi ne, bai da wani jiki sosai amma jarumi ne. Karama ta biyu ta Shehu Usmanu, an aza mai kujera an yi rijiya ya fada. Yanzu kawai za a yi shi ya ce ma Shehu Abdullahi dakata. Shehu Abdullahi ya kawo cikin Tazyinul Waraqa. Shehu Abdullahi ya ce dakata, ya ce ma dakata, ya je ya hau. Ha ina lahiya lau sun ka zauna. Iya tsoron Allah ka iya abin da za faruwa gare ka. Kuma akwai waliyantaka, har yanzu akwai waliyai. Amma abin da abban mai da shi babban mai yadda wa waliyan bugi ba. Akwai wani littafi, Farqu baina awliya'ur Rahman wa awliya'ush Shaytan, bambanci tsakanin waliyan Allah da waliyan bugi. Akwai alfarqu bainal firaq, wannan wani abu na daban. Mun fahimta? Akwai waliyai kuma akwai karama, kuma akwai ta har yanzu wallahi. Mun yarda da wadda ta inganta, wadda bata inganta ba za mu jiwa ma mai ita abitai. Allah ta'ala ya sa mu dace. To bayan wannan kuma ya yi mafalkin ganin Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam da Dujjal. Manzo Allah an gwada mai Annabi Isa a wanda ya faɗin shi ba irin ja ba ne haka, ba ja ba ne irin yadda Larabawa suke masu haske haka, shi ne dan jijjiya ne da duhu. An gwada mai kuma Dujjal. Wannan mafalki na bakwai kenan. Ya yi mafalkin kuma makaryata guda biyu, Musailama ibn Habibul Kazzab da Al'ansi. Ya yi mafalki na Sana'a, shi ma ya yi mafalkin waɗannan makaryata, manzo Allah kuma ya faɗe su. Mafalki na nawa? Na takwas ko? Ya yi mafalkin an ba shi ma'adanayyan ƙasa. Mun san ma'adanayyan ƙasa, mineral resources ko? An ba shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun sa akwai lokaci da manzo Allah ya ce mali wal duniya, ni haɗa ni da duniya. Manzo Allah shi babu ruwa ne da ita kawai. Akwai lokacin da baya da lafiya, duniyar ta taho ragiba tana ta ba da kanta gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce ta tayi ta tayi ta, wallahi babu ruwa ne da ita, babu ruwa ne da ita. Shine ce mali wal duniya, ni haɗa ni da duniya, ilaiki anni, ilaiki anni, ke duniya. Amma muna ka faɗin zozo. Shi yasa suka ce jinan ka'idar duniya tana da wani abu, duk wanda ke bi ta gadan gadan ba ta cika zo mai ba, amma wanda bai jiwa da ita ya je zuwa ibada sai kaga ya same ta. Hassan al-Basri yake cewa da yawa mun ga waɗanda addini suka bai gadan gadan, Allah ya ba su kaya, ya ba su addini. Ya Allah ka ba mu kuɗi, ya ba mu addini. Allah ka ba mu da motoci mu je aikin hajji, mu ci gurayen kaji. Don mun fahimta, mu hau manyan motoci masu nishi, mu samu wayoyi masu ijiya uku uku, muna da abin. Mun fahimta? To ka roki Allah, amma ka je karatu. Yace an samu wannan. Sai na biyu kuma akwai wanda su jinan ba su yi addini ba, sun bi kuɗi gadan gadan kuma duk ba su samu ba. Akwai ko babu? Kaga wani gana har yayi doro yana shabarin kuma bai da kosis. Ina mun fahimta? Kana son kuɗi, wa ka son ya shammaci duniya? Duk wanda ka son ya shammaci duniya to shine ka bauta ma Allah kawai, shi ɗaya da kai mata wayo, ka shammace ta, ka bauta ma Allah, kuma sai ka gane ka cikin wanka. Do Allah ma'aura na Sokoto nan ma Sokoto, ku kalli mallaman mu da aka yaɗuwa. Wani na da da irin wanda shadda ta ya ku bayi, ko wullata ta ya ku bayi, ko wani ka gane shadda ta da yadi ne, alhamdulillah. Ku kalli mallam Abu, do Allah ku kalli yadin mallam Abu, mu kalla mu gani, do Allah ku kalli wullatai. Imamu Ahlus Sunna, kuna kallon yadi ne, ba ko ina aka samu ne ba. A takabir bayan Allah. Sai Allah ka ba mu ilimi mai yawa mai amfani. Shi yasa in ban manta ba, Ali bin Abi Talib yake cewa la faqara ba'da al-ilm. Whenever you accumulate money, okay, sorry mallam, ya na dan ka in shiga gona ku ko gaga yan boko na nan na kallo na. Duk sadda ka samu addini ga ilimi, wallahi kana da kuɗi.
Sai ka ga mutane baka da ko sisi, kana zikiri, kana askar, wani na da naira 100,000 hawan jini ya kan mai. Sai ka ga mallami nan na abincin abin da zai ci ya yi mai wahala, amma ya samu natsuwa. In shirahu sadar ake samu. Bayan Allah ba abin da ya kai karatun addini. Kai karatun addini, kai azkar, ka riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka huta. Amma ina ka hito da kuɗi, ina da kana wahala, sai ka ƙare wahalar ka, ustazu ya zo yi ma sinacin ƙarshen ta, kuma kana ji kana gani ya dawo mata ta ya sawo da cikin mota baya, in ya biyo shi ma oda ya gaishe ka. An wuce wurin nan. To Allah ya datar da mu. To ina ga za mu bar ƙwara 10 kawai. Ya yi mafarkin gidan Umar radiyallahu an. Manzo Allah ya mafarkin gidan Umar, ya ce na so in shiga gidanka in gano, amma na tuna kishin ka. Sai manzo Allah ya ce, Umar ya ce da kai zan kishi ya manzo Allah, da kai zan kishi, na so ka gano min gidan nan ka to ka dan faɗa min labari. Ya ga nuna Umar shi ma da aljanna na, Allah ka samu aljanna. Akwai na Bilal, shi ma manzo Allah ya mafarki na Bilal ko ce Bilal me kake aikatawa, na ji takun takalmin ka aljanna. To aikin Bilal ba wani aiki ba ne, amma wani aiki ne wanda wallahi ban iyawa, shine ka ɗaukan makanka duk lokacin da arwallar ka ta warware sai ka sake wata, kuma da ka sake sai ka yi sallah. Ina ana ci ana guja guja ga yaron bulaki nan na gaba gaba, ana can wurin mai ɗan kuɗi, ina da wannan, mun fahimta, ina da ai kaga ba za a iya ba, ina suka barin ka? Tunda muna samun labari akwai wanda ba su ma sun kana addini, ba su ma so ina ka hito sallah, ina da kana sallah. Akwai wanda da ya shigo wurin nan, ko da ya shigo ba zai mai magana ba, tunda ya baya nan zan iya hakaito, ban son tunda dai nan ina iya hakaito suna ne amma ka kusa ne. Wani ana ce mai mallam Nura, abin da yake waɗannan baki da baki, akwai wanda masu aiki ne suna aikin ƙarfi, amma wala da ya ce ya je ya yi sallah an fara mai habaici da surutu har ya dawo. Ba a son a bari ya ce sallah, wai ya kware su, kuma shi haka ɗaya zai yi kamar bai ji su ba, kawai ya ce sallah ta ya dawo a ci gaba. Haka za a yi har a tashi a wuce a ƙara azhar da la'asar ba su yi sallah ba, kuma ka wahala wahala banza kuma. To Allah ya datar da mu. To mafarkin nan suna da yawa, bari mu bar waɗannan kawai sai mu koma zuwa akwai hadisin Aisha, ita ma ko hadisin Aisha na wurin Aisha. To wannan kenan. Bayan shi ina ga sai kuma kiyayewa haɗari na fassarar mafalki in baka san shi ba. In baka da ilimin fassarar mafalki, to cewa ka fassara mafalki gaskiya zaka ji wa kanka cikin minana, cikin jidali ba ma ƙarami ba. A magabata sun an tambaye Imamu Malik, wai kowa zai iya fassara mafalki? Sai Imamu Malik ya ce shin da annabcin za ku yi wasa? Da annabcin za ku wasa? Saboda ka ɗaya tambaye ka baka san ilimin fassara mafalki ba, ɗaya ka runce ya ka fassara. A'a, dole sai ka biyo ƙa'idodi na fassara mafalkin. Wani na da ka fassara ma shi waye? Namiji ne, yana da aure, ɗan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati, mata aure ce, budurwa, sakinta an kai koyaya. Akwai wani wanda yake cewa a bari ba zai suna kawo wakila yanzu misali a ce wannan ta faru kuma yana faɗi ana faɗa mai kuma ta faru. Mafalki na mata ta sai mafalkin kadangare ga jikin wata, sai ƙoƙarin jawo kadangaren nan ta yadda shi. Yana nuna wannan matar za ta mina na insha Allah ta samu ciki, kuma cikin nan zai zama mata da wani ƙalubale, kuma haka ta faru. To kaga in misali kai mai fasara baka sani ba, ka je ka bata bayar suwa, kaga wani abu ne. Wani ya mafarkin doki fari, in kana saman doki fari ma'ana ta daban da kana tahiya. Bari mu dan gunta shi. Idan ka ganka kana saman doki fari kana tahiya, wasu na tare da kai, akwai abubuwa guda uku wanda yake nuna. Yana nuna in kai ma'aikaci gwamnati haki, akwai wani matsayi insha Allah da za a baka. In ɗan kasuwa hake, akwai wasu kuɗi da za ka samu masu sauƙi ko ba tare da wahala ba. Wannan yana daga ciki. To akwai su ɗan masu yawa, son ɗaya nake dai in ɗan shafa shi kawai. Kila kai ma kana ɗalibin ilimi sai kai mafarkin wani malami, kuna cikin mota ko kuna tare da shi, wannan yana gwada ma insha Allah za ka samu karatu. Sai kai mafarkin dai Ibn Hajar al-Asqalani, to insha Allah yana gwada ma yana da wahala baka zama ɗalibin hadisi ba. Sai kawai kana yin mafarki sai kai mafarkin Sheikh Usman bin Fodi, yana gwada ma yana da wahala kai baka yaƙi yan bid'a ba. Dan Sheikh Usman ya yaƙi yan bid'an lokaci ne. Kana mafarkin Imam Bukhari sai a ce kaza, kai mafarkin Imam Tabari sai a ce insha Allah sana alqur'ani ne. Kai mafarkin Sibawaihi, to sai an tambaye ka, kuma ba haka da aka yi ba. Ka wani ce na riƙe wa'annan ga sunan da na gaya muku, duk da ba mu da lokaci. Bacci da kuka gani kwana, sleeping, annabi da kuka magana kwana, bacci da kuka gani ko shi akwai kalar baccin da zaka yi in kana son kai mafarki mai kyau. Na ɗaya ga yadda suka ce, idan kana son mafarkin ka ya yawaita tabbata, ka zanka kwana ka kwanta bacci da arwalla, kuma ka yi azkar na kwanciya biyu, sannan ka kwanta gehen dama.
To insha Allah da yawa in kai mafalki, mafalkin nan naka ana iya samu ya zamo da gaskiya. Ina mun fahimta. To akwai abubuwa da yawa waɗanda na ganin cewa na so mu duba su. Ɗabakar da ni magana ɗazu na rubuto ta nan, ina ganin ya kamata ku yi haƙuri, duk da yake mun yi sallah, ɗabaka ko da kaɗan ne guda biyar mu haɗu dan afuwan da Allah ma malu sunna afuwan. Ɗabaka ta masu fassara mafalki sai da na yi, to kuma ina ni jiwa ta, mu ɗan yi haƙuri kaɗan. Sallallahu alaihi wasallam. To bari in je ga littafin kai tsaye. Ɗabaka ta masu fassara mafalki daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu dai da wancan ba cewa mun sai abin da Imam Malik an yi mai tambaya. Ibn Wahab, mun gane Muhammad ibn Abdul Wahab kenan, shi ma sai an kai mai tambaya, shin ya kamata kowa fassara mafarki? Sai ce mafarki wani ilimi ne mai muhimmanci wanda bai kamata a yi wasa da shi ba. Mun gane shi ma Imam Al-Qarafi an yi mai tambaya cewa kowa yake da haƙƙin ya fassara mafarki? Sai ce fassara mafarki ilimi ne wanda mai zaman kai ne, to bai halatta kowa ya ji wa kai ne akai ba. Ibn Sa'ad shi ma an yi mai wannan tambaya, sai yake ce shin ana iya samun cewa kowa na iya fassara mafarki? Sai ce a'a, sai waɗanda sun kasan ilimin fassara mafarki kuma da kyautatawa. Gaba ta ƙarshe game da wannan shine, in ni faɗi annabawa, in ni ƙare da lokaci zan tambaya in gani annabi nawa mun ka samu, tafsha annabi nawa mun ka samu, sahabi da tabi, karantawa ɗaya da insha Allah. Daga cikin annabawa mai gidanmu Muhammadar Rasulullah, daga cikinsu akwai Annabi Ibrahim, Yaqub, Yusuf, Daniel, Zulkarnain da mai gidanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabawa kenan. Wa'annan annabawan suna daga cikin wa'anda an hakaito suna fassara mafarki, suna da wannan ilimi. Ka kenan ko annabawa ba kowa ba. Sai kuma sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin su akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Ali, akwai Abdurrahman bin akwai Abdullah bin Abbas wa Abdullah bin Amr bin al-As, wannan shi ma yana daga ciki. Sai kuma akwai Abdullah bin Salam, wannan Bayahudin yana ciki. Akwai Abu Zar al-Ghifari da Anas dan Malik yana ciki, Huzaifa yana ciki, Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha da Asma yar uwarta, ukhtuha kenan. Wayannan suna daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wayanda sun iya fasara mina na mafalki. Tabaka ta tabi'ai akwai Sa'id ibn Musayyib da Hassan al-Basri, ko a ce Hassan al-Basri. Mun ga Sa'id ibn Musayyib cikin tabi'ai shi shugaban masu fasara mafalki. Imam Malik, Imam Darul Hijra, ya ci mai ana mai layi fassara mafalki da harkar ɗibbi, zaka ga mutane da yawa suna neman ta kuma ba kowa ya sani ba. An zo ana mai tambaya, sai Imam Malik ya ce akar Allah, bai kamata kai malamin hadisi yake ka zo kana ta ka aje aikin hadisi kana fassara ma mutane mafalki. Sai Hassan al-Basri sai yake cewa Sa'id bin Musayyib ko ya ce akar Allah, wallahi muna fassara mafalki, muna karatun hadisi amma muna hada da mafalkin. Sai ya kasance Allah yana son ya gwada ma Imam Malik aya. Sai Imam Malik ya mafalki mai ban tsoro, gashi Madina yana gingingin girin girin gangan, kamar lokaci na za ga mutane na kiɗi ko ya je yana kiɗi, sai hankali ne ya tashi. Shi Imam Malik yana kiɗi, yadda yanzu ya aya fassara mashi. Sai ya dubi ɗalibi ne ya ce da Allah ya tashi ya je ya shiga layi, ya ce wani bawan Allah ne ya mafalkin yana buga ganga, wani ya za a yi? Sai waye Sa'id bin Musayyib sai ke cewa wannan mafarki ba naka ba ne, kai ka faɗa min wanda ya mafarkin nan, wallahi wannan mafarki ba naka ba ne. Yace duk Madina mutum guda ke iya wannan mafarki. Yace wa? Yace Imam Malik. Yace wallahi mafarki ne na. Yace abin da aka gwadi, za a zo wa gari wa gari, za a zo neman ilimi a wurin shi, na kuma ilimi na kare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi. Imam Bukhari abin da yasa sanadiyar buga Bukhari nashi yayi Bukhari, mafalki yayi yana kore ma gashi nan yana kore ma manzon Allah koda. Ya an ka fassara mai cewa zai yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Shi yasa daga alamar mutum zindiki ne da kaji yana ƙoƙarin suka Imam Bukhari da Muslim, wannan zindiki ne. Shehu Abdullahi Balarabin mutanen yamma ya kawo cikin Sirajul Qari cewa gaba ɗaya cikin littafai babu wanda kai Bukhari Muslim. Ai zaka ga Bukhari Muslim duk hadisan Muwatta Imam Malik na ciki. Shi na wani bai gane ba. Ilimin fahimta saboda lokaci. Bayan shi kuma akwai Hassan al-Basri, Ata ibn Abi, akwai Ada'u kenan, akwai Imam Sha'bi, akwai Imam Zuhri, Ibrahim an-Nakha'i, Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz afwan ko, Qatada ibn Di'amatu Sudusi, wa Mujahid, wa Sa'id ibn Jubair, wa Tawus, ba Dawus wancan ba, suna ne Tawus, wa Sabitul Bunani, Sabitul Bunani, mallan Sabitu ko ba wanga mallan Sabitu nan ba, tunda duk da yake shi ma mallami ne ko mallan Sabitu ko, to Allah ta'ala ya saka mai da alhairi shi ma. Sai ina ganin nan za mu tsaya min al-fuqaha ɗaya da mu haɗi daga mallaman fiqh wanda ke san fassara mafalki. Imam Shafi yana ciki, Abu Sauri yana ciki, Imam Al-Auza'i yana ciki, Sufyan Sauri yana ciki. Muna da Sufyan guda biyu, akwai Sufyan ibn Uyayna, akwai Sufyan Sauri, abokan Imam Malik ne. Imam Malik da Imam Sufyan Sauri da Sufyan ibn Uyayna. Sufyan Sauri malamin hadisi ne, Sufyan ibn Uyayna shi kuma malamin fiqh ne. Shi kuma Imam Malik sai ya hada guda biyu, ga fiqh kuma ga minana ga hadisin. To Allah ta'ala ya saka musu da alhairi. Wannan Ibn Abi Laila da Ahmad ibn Hanbal da Ishaq ibn Rahawiya da sauransu, wayannan suna daga cikin tabi'ai. Ɗabaka kusan guda 15 ce. To amma mun haɗu ga mu kalla cewa duk waɗannan suna daga cikin masu fassarar mafalki. Kenan ba harkar mafalki harkar fim bace. Kai da ganin dai abin da mun kai tun ɗazu muna tattaɓa muna haɗin sama sama na mun kai, ka dai san ba harkar kanzon kurege ta ba. Shi yasa kawai in abu baka ilimi akai ne, to Allah ka kama bakinka. Mun fahimta? In ka san la'adari nisful ilmi, in an ka tambaye ka ka ce baka sani ba, wannan rabin ilimi ne. Nan na zan kira ga ɗalibai ilimi, don Allah duk abin da mun ka saba mu tashi wani harkar ilimi ka ce baka sani ba. Yana daga cikin kalma mai tsada ga ɗalibin ilimi a tambaye ce bai sani ba. Amma haka ɗaya zaka ganin mutum ya ɗan karanta wata risala, ba risala waccan ta Abu Zaid al-Qairawani ba, ya karanta wata ƴar takarda ko ya karanta wani ɗan kutaibu akan wata matsala, kawai sai ka gaji ya je ɗakin mata tai, ko in tuzuru ne ma ko gwabro, ya kara kyamara daga shi sai a karan kai ne ko wani ya kara mai wannan matsalar. Duk wanda bai fahimce ta ba ba musulmi ba ne, ko duk wanda bai fahimce ta ba ba Ahlus sunna ba ne. Ahlus sunna ba wai mutum wata certificate ta aka ba, ba wata rijista ta ba, aiki da sunnan manzon Allah ita kai sa ka zama Ahlus sunna. Ahlus sunna ba wani group ne ba, Ahlus sunna ba ƙungiya bace, Ahlus sunna ba dariƙa bace, a'a wani gida ne wanda kowa akwai shi. Ina mun fahimta. To Allah ta'ala ya samu dace. Ya kamata ɗalibai ilimi don Allah mu yi ƙoƙari mu iya bakin mu. Duk ilimin da baka sani baka ce baka sani ba. Ina na san na akwai ɗaliban mu wanda sun haddace Alqur'ani da wasu su akwai lokacin da muna yi magi na cikin wanda ya matsa za mu yi tajwidi. Mun fara tajwidi sai ni ce mai to kun ga lokacin da ya kace mana ko akan haka duk wanda ke buƙata ku je ku lokacin Malam Abubakar Gayanan, Malam Imrana, Malam Badmasi suna da wuri guda wanda shi dai suke karantarwa. Mun je za mu karanta, mu yi tajwidi, mu yi hadisi, mu yi matsalolin hadisi, mu yi kaza, mu yi kaza, kaga abin yayi yawa. Da ni ga an waɗanda nan sun specializing ya ka gani, to sai ka shi zai sa ba su ganin girma na. Wani ya zo zai ilimi kaza, in ce je wani wurin wani, wani wurin wani, shi zai sa ɗalibin nan ya ƙara gano cewa a kai da yake gani kaza amma kankantar da kanka. Amma sai ka ga malami komai ya sani, Mr. I know all, duk abin da ka kawo sai dai shi baka banna kawai. To ya kamata abin da ka sani ka san shi kai specializing sai kai shi na suka ce hus kulli shay'in an shay'in wa hus shay'in an kulli shay'in. Mun fahimta ga ka'ida cewa ka riki kowane ilimi ka je ka tattaɓo, amma sai ka duba cikin ilimi wanda ka iyawa. Duk wanda ka san Allah ya baka sai kai. Ga Malam Bakar nan, kun san ilimin da ya shawa gaba ɗaya, duk magana ya kai shi ya kai ilimin tauhidi. Duk abin da bai tattaunawa akai ne ku kalla ku gani ko ta'aliki an ka bashi yayi, wallahi in nace ya ta'alikin mu abin ga sai ya karkata gefen tauhidi. Ba ga kowa, ba ga wani Allah ya bashi hadisi da fiqh, wani shi kuma an bashi mutafannin ne ko ina ya iya. Lokaci ko to insha Allah nan da mu tsaya sai addu'ar da za mu mulmulawa zuwa ga ɗalibanmu da ƴan uwanmu wanda State University suna jarabawa. Ya Ubangiji Allah, ɗalibanmu na State University Allah ka ba su sha'ar jarabawa. Allah, ɗaliban State University masu jarabawa Allah ka ba su sa'ar jarabawa. Allah Ubangiji ka haramta musu cin F ya Allah. Ya Allah, duk abin da yake da wahala Allah ka sauƙaƙa musu ya Allah. Allah ya ba su sa'a su yi ta da flying color ya Allah. Wayanda a final year ya Ubangiji Allah ka haramta musu yin spill over ya Allah. Allah carry over duk waɗanda suka ji mu da waɗanda za su jin mu ya Ubangiji Allah ka hana musu samun carry over ya Allah. Allah ka ba su sa'a wannan jarabawa tasu ya Allah. Sannan ɗayan su ma polytechnic an ce sun fara, wasu kuma za su fara, su ma muna roƙon Allah ta'ala ya ba su sa'a. Allah ta'ala ya ba su sa'a. Ɗan Usman Dan Fodio University su ma na san sun kusa farawa, Allah ta'ala su ma ya ba su sa'a.
Allah, 'yan study, 'yan mi sunan shi, Ɗan Fodiyo, su ma masu fara jarabawa, Allah ka haramta musu F9 ya Allah. Allah su ma ka ba su sa'a jarabawa su ya Allah. Allah ka sa su ma 'yan Usman Dan Fodiyo su yi ta da flying colour ya Ubangiji. Allah ta'ala ya haɗa kawunan mu. Allah ta'ala ya kawo mana tsaro a wannan ƙasa tamu. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Ubangiji Allah ka ƙara musu. Ba lokaci ne wanda za mu yi godiya ga Dr. Jabir ba, Profe Commissioner, lokaci bai yi ba. Muna da roƙon Allah ta'ala Dr. Jabir ya ƙara kare mishi mutuncin shi. Ubangiji Allah ta'ala ya aza shi akan abin da yake daidai, da shi da mai gidan shi gwamna da duk sauran jagororin mu ya Allah. Allah ka cika hannayenmu da arziki, ya cire mana son su. Allah ka haɗa mu aljanna. Duk wanda an masallacin nan, Allah ya gwada mana shekara mai zuwa mun je aikin hajji ya Allah. Ya Ubangiji, wanda uba ne yana son ƙarin mata bai da kuɗin ƙari, Allah ka bashi. Wanda kuma gwabro ne yana son ya ƙara, Allah ka ba. Gwabro ne yana son aure, Allah ka bashi. Wanda yake da matsala da iyali ne, Ubangiji Allah ka haɗa kawunan su ya Allah. Wannan ƙungiya ta Kurame kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Mata budare waɗanda ba su da maza, Allah ka ba su masu tsoron Allah. Allah ka ba su masu son su, masu ganin kima iyayensu ya Allah, masu abin hannunsu ya Ubangiji. Allah ya sanya ma rayuwar mu albarka. Equity TV, Ubangiji Allah ya ƙara kare mana su ya Allah. Allah ya sa su wuce inda suke ya Ubangiji. Allah ya shige mana gaba. Wanda ba su da lafiya ka ba su lafiya. Matata ba ta da lafiya yanzu haka tana gida, ba mu samu magado ba, don Allah tana da buƙatar addu'a sosai sosai. Allah ta'ala ya ba ta lafiya. Allah ta'ala ya ba ta lafiya. Allah ta'ala su ma wanda ba su da lafiya ka ba su lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.